الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kama irin wannan rana. Yau muna Alhamis 26 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2026. Mun dawo ci gaba da karanta wannan littafi na Risala, littafin hukunce-hukuncen addini na ibada tsakanin bawa da Allah da kuma mu'amala tsakanin bawa da Allah, tsakanin bawa da sauran wato halittu 'yan uwansa. To, kamar yadda karatu ya gabata, mun keto tun daga maganar tsarki, ruwa mai tsarki, maganar alwala, maganar sallah, maganar azumi. To, an shiga cikin babin zakka ta kuɗi da amfanin gona da dabbobi da abin da yake fitowa ko ake fidda shi daga ma'adanai, baramu kenan, da maganar jizya. Jizya a dora wasu mutane kuɗi da sun ga kawowa, kamar kafiran amana ko kafirai waɗanda ake yaƙi da su, da 'yan kasuwa na kafiran amana da kuma su waɗanda ake fafata da su. To, wannan babi, kamar yadda muka shimfiɗa a jiya, yanzu an shiga tsakanin bawa da Allah akan dukiya. Shi ka ɗan adam gashi da mai ta son kuɗi. Kin Allah ƙarara, mutum ya ga gaskiya ita ke ta ce ba da shi aka yi ba, sai kuɗi. Magana dukiya, dukiya, mutum ya yi abin da zai cutar da halittu, da zai hallakar da kansa ma, sai kuɗi ba kansu ne, magana dukiya dai. Saboda haka an yi buɗewa a jiya, za mu ɗora in Allah yadda. Malam ya ce mai:
Wa zakatul aini.
Zakar kuɗi.
Wal harthi.
Da zakar amfanin gona.
Wal mashiyati.
Da zakar dabbobi.
Faribatun.
To fa farilla ce. Eh, daga Allah abin yake. In dai bawa yana so ya zauna da Allah lafiya, to ya ƙoƙari in farillar zakka ta kama shi ya fitar, sai su shirya da Allah. Kada ya dinga tarawa, tarawar da zai zo ko abin ya da ya tara ya tafi ya bar shi, ko shi ya tafi ya bar abin, ko ya kai lokacin ma da iri-iri an tsufa ko an kai wata larura da likita zai dubi tsabar idonka, in kai mayan nama ne, ya ce ka daina cin nama. Eh, ya dubi tsabar idon mai kuɗi ya ce ka daina cin gishiri, ka daina mu'amala da maiƙo. Duka wannan waƙi'i ne yana afkuwa saboda rayuwa. Mutum ya bai abin da Allah ya tsara masa. Sai ya ce mai:
Fa amma zakatul harthi.
To, sai ya fara ta abinci, abin da za a sa a baki. Zakar amfanin gona.
Fa yawma hasadihi.
To, ranar girbi ne, ranar girbinsa, ko ranar da ya bura, ko ranar da ya nuna, ko da ba a girbe ba. Akwai akawalai da yawa a kai, amma dai Ƙur'ani yau hasadi ya ce hasadu, girbi na gaba ɗaya, ko lokacin da ya kai za a tsinko, domin abu ya kai aka tsinko shi, aka yanko shi, ai an girbe shi. Eh, to ranar girbi ake fitarwa. Kuma ita zakar amfanin gona ɗin nan, kamar yadda mun sha bayanai a baya, ita ba sai shekara shekara ba, ita ba magana shekara ba ce. Idan an yi wa mutane damuna biyu a nahiyarsu ko damuna uku, to duk sanda suka ɗebi amfanin gonarsu sai sun ba da zakka.
Idan ana musu damuna ta ruwan sama, idan kuma suna noman rani, to sai a zo a duba a gani. Damunar sama ruwa ne daga Allah, nan sai a raba 10 a ba Allah ɗaya. Amma idan su suka bar ruwa a gonakinsu da jigo ko inji na ban ruwa ko injin feshi daga sama, su suka ɗan yi ƙoƙari, da shari'a sai ta zo ta duba ta ce, kai kai ma kai wani abu, ba Allah ba ne. Sai ƙwarai da gaske, na ruwan talala. Allah sai zai ce, to a bani wani abu, a bada na Allah. Ya ce, to Allah ai na yi wani aiki. Ya ce, eh, na san kayi, to yanzu raba dai 20 ka ban ɗaya. Idan kuma na damuna ne, Allah ya ce kawo ɗaya cikin 10. Ya ce ba Allah, da rani fa 20 aka kasa, ka ban 19, ka ɗau ɗaya. Ya ce to a yanzu tara zan ɗauka, tara za ka ɗauka ka ban ɗaya, ba 19 ba. To Allah, wannan lisanul hali muke bugawa dan a gane. Sai Allah ya ce, to ai ni ne ruwan. Eh, can ba kai kai ban ruwa ba, ni nayi wani ruwan ma da nake, kana bacci ma nake yin wani, kana baccin ka nake ma ban ruwa. Ba shine damuna ba dai, ko kuma garin da suke zazzafa. Kaga anan kaman shari'a hankali ya gane. Eh, nan sai a ba Allah da yawa, a bashi ɗaya cikin 10, amma ɗaya cikin 20 can za a bashi, amma duk sanda aka gama. Eh, amma dai ba a zakar albasa, ba a zakar tumatiri, tattasai, kabeji, gurji da duk wani abin da ya fawa kihu, duk wannan ba a zakar su. Za a zo. Eh, muna gona ne, shi yasa muka ɗan jawo abin. Ko rake, duk ba a zakar su.
Su irin waɗannan idan aka sayar, ko da kuɗin ya kai lissafin zakka
Sai dai an ajiye su sun shekara kafin a zo ma gurin, kaga an ba da amsa. Sai an ajiye kuɗin sun shekara, ɗan kuɗin su za a fitar da zakka an sun shekara su kuɗaɗen. Eh, kulli shari'atu lillahi mukiman. Na'am.
Wal aidu wal mashiyatu.
Da kuma kuɗi hannu da hannu, shine ainu. Mun yi magana je wal mashiyatu, da dabbobin ni'ima. Wani jinsi guda huɗu: raƙumi da matarsa, bajimi da matarsa, bunsuru da matarsa, rago da matarsa. Wannan su ne dabbobin da ake zakar su. Eh, ba a zakar jaki ko doki ko alfadari, ba a zakar su.
Fa fi kulli haulin marratan.
Duk shekara sau ɗaya ake, dan ya ce fa yawmu hasadihi can. To amma nan sai ce wal ainu wal mashi, kaga ibtida'i da kuɗi da dabbobi. To waɗannan duk shekara sau ɗaya ake bayarwa, duk shekara.
Wala zakata min alhabbi.
Ba a yin zakar tsaba.
Wattamri.
Ba a yin zakar dabino.
Fi aqalla min khamsati awsuqin.
Cikin abin da bai kai wusuƙi 5 ba. Ma'ana ba zakka cikin abin da aka noma in bai kai wusuƙi 5 ba. Ko tsaba ce, gero, dawa, alkama, maiwa, da sauransu, in dai ba su kai wusuƙi 5 ba. Saboda haka za su dinga ma lissafin wusuƙi. Mu yanzu a nan Kano, wannan kwanan da ake yi na kasuwa, na kasuwanninmu na nan Kano, kwanan nan da gwamnati ta ke shiga ciki ta buga nata ma irinsa, farin kwano ne za ka gani, amma ba gane ba ne babban kwanon shan ruwa. To sai an samu alal aƙalla ka noma abin da ya kai kwano 300. Wannan shine formula mafi sauƙi. In dai abin da ka noma zai kai kwano 300, to daga wannan 300 to ko gwangwani ne a sama sai shi ma ya shiga ciki. Sai an raba 10 can an ba da ɗaya, ko an raba 20 ɗin can an ba da ɗaya, danganta ban ruwan Allah ne ko ban ruwanka. Don a gane muke faɗa, ba komai fa na Allah ne. Yawa, amma ita shari'a ga yaranta. Kwano 300 kawai shine wusuƙi 5. Yawa. Na'am.
Wa zalika sittatu aqfizatin.
Shine yace ni ban gane wusuƙin ba, yace to aka biza shida, ni kuma nace kwano 300. To ba na gama ba? Ai buƙatar maji haji sallah shi fiqihu muradin sa ka gane me aka karanta, me gane. Yanzu wani kace da shi aka fiza, ai zai tsammanin ma tsalle ne, dan sunan tsalle ne anan aka fiza ikifiz i tsalle, kafastu na ya tsalle.
To wani abu ne na au. Eh, kamar mu nan mu ce na bogaji. Yanzu Balarabe kace masa na bogaji, ce ma ma'ana bai na bogaji, ce na bogaji kwanan awo ne. Na'am.
وربع قفيز.
Kafizin. Wato aka fiza wannan abun awo nasu shida da kuma ɗaya cikin hudun shida da kuma ɗaya cikin huɗu. Nan an kasa wancan aka fiza 10.
والوسق.
Wusuki.
60 صاعا.
Sa'i 60 ne.
بصاع النبي صلى الله عليه وسلم.
Da sa'in manzan Allah. Shi ko sa'in manzan Allah, an gane yayi, kaman kwanan awo yake. Eh.
وهو أربعة أمداد.
Shine mudun nabi huɗu.
بمده عليه الصلاة والسلام.
Da mudun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
ويجمع القمح والشعير.
Duk abin da yake tsaba ce, kamar alkama mai suna ƙamhu da sha'iru sunan alkama ne, da sultu jinsi ne na alkama, duk ana haɗa su fi zakati, a zakka. Kamar yanzu farfara da mori da ƙaura da yalam duk dawa ce, duk za a yi haɗa su. To haka za a yi haɗa zakkar gero da zakkar maiwa, duk gero ne, wancan dai kawai ƙwari ne da shi fari-fari.
فإذا اجتمع من جميعهما خمسة أوسق.
Idan shi manomi ya tattara, shine fa iza ijtama'a min jami'a khamsatu usuqin, idan wusuki biyar ɗin da aka faɗa sun haɗu a cikin waɗancan da wato jinsin alkama, an samu kwano 300 da muka yi magana. Kaga can kamar kala suna uku ne, da ƙamhu da sha'iru da sultu, sai kowannensu aka samu kwano 100 a ciki, to gaba ɗaya sai a fitar a cikin ɗaya ko a fita a na tsakiya.
فليزكي ذلك.
Sai ya zakkace haka shi mai ba da zakka ɗin.
وكذلك تجمع أصناف القطنية.
Hakanan ana haɗa duk jinsin masu ɓawo, gidan wake kenan.
وكذلك تجمع أصناف التمر.
Yanzu shi wake a ce akwai ɗan wuri, akwai badankani, akwai waye, ɗan kaka ko ɗan damu da sauransu dai, duk jinsin waken nan da manyan da ƙananun da haɗe ya duk wake ne, duk ana haɗa su a fidda zakkarsu.
نعم، وكذلك تجمع أصناف التمر.
Ana haɗa simfin dabino shi ma. Mu nan ba mu da dabinai, sai dai sunansu ga su nan, akwai ɗan Libya ne, akwai waye, gashi nan dai. Jijjin sun sake haɗawa. Wanda yake za ka shi fari-fari mai ƙwarin tsiyan nan. Eh, akwai mai lubiya-lubiya. To duka dai ana haɗa su. In mutum ya samu can a can, can a can, ya haɗa 300, to ana bin sa zakka, haƙƙin Allah.
وكذلك أصناف الزبيب.
Haka nan ake haɗa sunfi jinsi kala-kalar inabi. Shi inabi ne zabib in ya bushe.
والأرز.
Amma kaga shinkafa
والدخن.
da gero
والذرة.
da dawa.
كل واحد منها صنف.
Ba za a haɗa gero da dawa a fitar da zakka ba. Ba za a haɗa dawa da masara a fitar da zakka ba. Ba za a haɗa masara da shinkafa a fitar da zakka ba. Dan zuratu tana ɗaukan dawa, tana ɗaukan masara. Kowannensu sai ya kai kwano 300. Shi yasa can kaga mun haɗe ma gero da maiwa. A dawa sai muka lissafa ma sunayensu. Haka masara ita ma zaman kanta take.
To balantana hajiya shinkafa. Amma ita shinkafa fa duk ɗaya ce kuma in an zo. Akwai wani abin da a shari'a ta saba hankali. Yanzu in dai canji ne, musanya hannu da hannu, da shinkafar gwamnatin nan da wannan mai duhun mai dauɗan nan, duk ɗaya ce in dai a musanya ce. Eh, shinkafa ce. Sai abin ya ɗore ma kai, dan in ka fifita ka ba da riba kawai, sai dai inda zaka fita kawai sayi, amma ba fa musanya ba. Amma in dai musanya ce, da wanda ya baka buhun yar gwamnati kwano 20 da wanda ka bashi wannan bakar a fafata take ko yau wato dai ai gara ka dinga tuna mun kai ne ma'auni. Canji na kuɗi, ai za a zo magana canjin kuɗi. Shi canjin kuɗi, idan mutum zuwa yi wahalarsa ka sallame shi, wahalar da ya yi maka ka sallame shi, shari'a ta halatta ka. Amma hakan nan ka ba da ₦10 a baka ₦12, riba ce a ciki. Sai dai idan mutum wata wahala ya to wannan ka tsaya kai cinikin wahalar da ya za ka sallame shi, amma ba a ƙarin kuɗi ba. Amma canjin kuɗi da wanda ake na canjin farashin yanda ya sauka a ƙasa kaza da yanda ya tashi a ƙasa kaza, shi wannan halali ne. Eh, ayan wa ai shi ma kaga wahalar ake dubawa. Yau sefa ta kai naira kaza, naira ta faɗi da kaza, euro ya tashi da kaza, wani ya tashi da kaza, wannan wahalhalu ake dubawa. Eh, yanda za a samu kuɗin. Na'am.
لا يضم إلى الآخر.
Dawa ba a haɗa ta da gero, dawa ba a haɗa ta da shinkafa ko haɗa ta da masara, ko ne ba a haɗa shi da ɗan uwansa.
في الزكاة.
A zakka.
وإذا كان في الحائط أصناف من التمر.
Idan a cikin gona akwai dangogin dabino da yawa, kala-kala ne.
أدى الزكاة عن الجميع من وسطه.
To tun da duk sunansu dabinai, wancan yana da daraja da tsada, eh, kwanansa yana da tsada, wannan kuma tsaka-tsaki ne, wannan kuma low ne, yayi ƙasa. Kamar a ce ga wanda shi dabinan kwanansa ya kai ₦1000, shi kuma wannan kwanansa 700 ne, shi kuma wannan kwanansa 500 ne. To aka ce duk gaba ɗaya dabinai ne, in dai sun kai da za a tara su an samu kwano 300, sai ka fitar da zakka. Sai ka dubi shari'a, wanne zan fitar? Kaga aka ce fitar a na dubun, ya ce haba shari'a, haba shari'a, ina ma laifin ki ce in fitar a na 500 ɗin? Ta ce haba malam, kai kuma ai ka so kanka. To sai wani ya zo ce a'a, yanzu abin da za a yi, ke shari'a ke haƙuri, kai ma ka yi haƙuri, yanzu a ina za ka fitar? Na 700. To shine karatun da yake maka, dan za ku buga ne an na faɗa ka, za ku buga ne wani haka faɗa ka. Sai ba eh ya shine abin da mai ka jamin nasu inji.
أدى الزكاة عن الجميع من وسطه.
Shine addar zakata min wusdihi anil jami, daga na tsakiya din. Shi za mu kaza su gida uku.
ويزكي الزيتون إذا بلغ حبه 5 أوسق.
Eh, zai zakar zaitun idan ya kai wasu 5 shi ma, idan ya kai wasu 5, ƙwayarsa ta kai wasu 5. To shi zaitun ba mai ake da shi ba? To a kharaja min zaitihi, yanzu in an matse man sai a fitar da zakan man. Eh. To ko ka tsaya?
Na'am.
Ko zaitun ɗin a kharaja min zaiti ya ce ko?
Na'am.
To shi ne ya fitar da cika daga cikin mansa. Wai kharaja min al-juljilani, ko kin jawo waye juljilanin ne?
Ana fitarwa daga cikin juljulan. Me juljulan? An fasara mana shi da riɗi, saboda sunansa zai koma asimsim, da shi da asimsim da aljuljulan duk sunan riɗi ne. Ana fitarwa su ma min zaiti wa habbul fujli, da ƙwayar agushi. Ashe ka riƙe, mun yi karatun, gaskiya ne. Eh, ƙwayar agushi. To agushin nan kuma koda da 'ya'yan kabewa aka fidda su, saboda ana fitar da su ta cikin 'ya'yan kabewa shi ma. To idan da man sai a yi lissafi.
نعم، من زيته.
Daga man su ake fitarwa.
فإن باع ذلك أجزأه.
Idan ku ya riga ya sai da man ma, ga ƙwayar ta kai kwano 300, kuma man ma da aka sai fitar a ciki ya ce ne ya sayar da man, to ba shari'a zai zo ce ina kuɗin. Ajazahu an yukhrija min zamani, sai fitar a kuɗin insha Allah. Na faɗa haka ne saboda akwai saɓani, shi za ka ji ya ce insha Allah. Duk sanda ka ji ya yi magana ce insha Allah, to ya hakaito wasu saɓani ne da yawa na malamai. Eh, to sai ce insha Allah, kamar fatawarsa in Allah daɗe bai yi laifi a halaran Allah ba. Eh.
ولا زكاة في الفواكه.
Babu zakka a cikin kabewa ko tuffa ko ɗata ko yalo ko gauta ko yalan bello. Fawaki, kayan marmari, abarba, ayaba, lemo, gwanda, fawaki. Sai ce kuma wal khudari, haɗɗan yayyan kamar su kabeji, kamar su lamsir, kamar su salal. Eh, ga sanan da yawa, ba a zakarsu khudar.
ولا زكاة من الذهب في أقل من 20 دينارا.
Ba a zakka a cikin dukiya ta kuɗi in ba su kai dinari 20 ba. Dinari 20 ɗin nan yanzu nisabin zakka ya yi sama da yawa. Eh, ya yi sama da yawa. Na manta ban lissafo zakkar yau ba, amma dai a biyo mu bashi. Eh, in a zinari ne ta yi nisa da yawa, amma in a azurfa ne yana da ƙasa sosai, saboda ita zakkar kuɗi da kuɗin diyar rai da kuɗin sadaki, in an ba a zinari yana yin sama da yawa. Idan an yi ƙasa ne kan komawa na azurfa. Eh.
Wannan maganar kayan abincin da aka wuce.
Eh.
An bai maganar mabun ƙasa ƙasa ba.
Eh.
Na kuma ya shi mawu ya ko jiya sai.
Eh, mai Izziya ne.
Mabun ƙasa ƙasa irin doya.
Eh. Su doya, su rogo.
Gani.
Eh, ya ce ai baya musu zakka. Shi ma a can ba shi mai Izziya ce baya musu zakka, sai dai idan mutum ya tara su ne ya sayar kuɗin sun shekara. Na'am.
فإذا بلغت 20 دينارا.
Idan nisabin kuɗin hannun mutum ya kai, in an buga da zinari ya kai dinari 20.
ففيها نصف دينار.
To nisabu dinarin, ya ɗauki ɗaya ya raba biyu, sai ya baiwa Allah. A cikin sunfin mutanen da ake baiwa, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina ilayha, ai zuwa wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Nan ci aka yi ba da rubul ushiri. Su waɗannan idan ba lissafin su ka sani ba, a ba da rubul ushiri. Yanzu kawai abin da za a gaya ma da hausarka, idan kuɗinka sun kai nisabi, ka raba 40 ka ba da ɗaya, shine rubu'ul ushir ɗin. Rubu'ul ushiri. Su malaman fiqh sun lissafi ne da su irin wannan. Sai abin da ake kira rubu'ul ushiri, wato 1 over 4 ɗin 1 over 10 shine rubu'ul ushiri. Shi ushiri, idan an kasa abu ushur 10, idan an kasa abu 10, to me ɗaya cikin 10? Ƙwaya ɗaya. Shi kuma ƙwaya ɗayan a raba shi huɗu. To shi kenan. To yanzu da wannan ka ce min in kasa 40, ya shi ne ai ɗan fili da aka ce asara 10 da 20.
Ya ce malam ka ce 30.
Ko ka huta ba.
Eh, a huta.
Shi ne da samu gaskiya ne.
Rubu'ul ushir kenan, ɗaya cikin hudun ɗayan cikin 10. Yanzu wannan in mutum ba shi da lissafi duk sai ka rikita shi. A zakar kuɗi kenan.
Miliyan 40.
A miliyan 40, miliyan 1 ne ake fitarwa. Yanzu ina laifi?
Ya ko dan ba kuɗin ne kamar ba wuya.
Yi kaman ba wuya, ko dan musu zo bane ai. Ka san yanzu da sun zo zai ga in ka fada wannan miliyan ɗin ta isa ta kai wani abu. Ai a shaitani idan kul faqara wa ya'murukum bil fahsha'i. To wannan ma da yake da sauƙi ba wuya, ai na dabbobi sun fi ban mamaki. Zakar dabbobi ta fi komai ban mamaki. Akuya 40 ka ba da akuya ɗaya, akuya 80 ka ba da akuya ɗaya, akuya 120 ka ba da akuya ɗaya. Kaga yanzu hankali ne zai aiki fa, kana ba mutum formula faɗuwa zai.
Ƙwarai kuwa.
A ce awaki nawa ne suke kaiwa nisabi? A ce 40 ko akuya ko tunkiya, sai sun kai 40. Sai ce to tun da 40, 80 fa? Sai ce biyu. 120 fa? Uku. Ya ce to ka faɗi, ai sai sun kai 121 ne ake karɓi awaki biyu.
Wani kai 120.
Ba saɓani ba ake kawo ba wannan ba, haka yake.
121.
Eh, 121, 121. Kuma idan aka gano mutum ya haɗe don ya samu sauƙi, kama shi ake a shari'a.
Ko sun kai.
Misali, Malam Awali yana da 40, Malam Sani yana da 40, Malam Salisu yana da 40. Akwai a nawa kenan? 120. To da zaka kalli mai kawo karɓo zaka ya to da Sani da Salisu suka ce Awali haɗe.
Ka ce naka ne.
Ka ce naka ne, ka ce naka ne Awwalu. To da Awwalu zai haɗe, mai zakka, mai karɓar zakka sai ya zo ga 120, nawa zai ɗauka? Ɗaya. To an ƙara masa, ashe ya gano akwai na Sani da Salisu a ciki, sai ya ɗebi guda uku.
Sun raba.
Ya ce kwasa yadda za ku yi. Ya gano su. Je karatu.
Fama zada fa bi hisabi dhalika.
Ita fa zakka in dai ta kai nisabi ta kuɗi ko ta amfanin gona, abinda duk ya ƙaru sai an zo cikin ƙarin shi ma akwai, amma banda dabbobin, shi za muka ɗan zuƙo shi. Abinda duk ya ƙaru a amfanin gona, abinda duk ya ƙaru a kuɗi, in dai an samu basic ɗin nisabi, to ko nawa ne ya ƙaru shi ma a cikin sai an kasa shi. Haka za a buge a kasa shi, banda dabbobi. Amma kaga ai shi sa na kawo dabbobin. Yanzu 40 ta ƙara 40, an ci yanzu akwai ɗaya. 40 ta ƙara akan 80, akwai ɗaya. Kaga to ai ba kuɗi ba ne. Da kuɗi ne, mutum yana da naira miliyan 40 ala sabilin misali, nawa zai bayar? Miliyan 1. Yana gamawa sai aka gano ga wata naira 40 kuma ashe a gefe, naira 40 dai, ashe akwai naira 40 da aka manta da ita, sai aka ganta, to sai an fidda naira 1.
Za a cinye kai.
Shi ne abin da yake gama ga wani amma za da fifi, shi ne ba ma za da fafi za bi zalika kafa moce. Shi ne ba ma za da fa bihi sabi zalika, ko ba aka yi rubuta ba? A kuɗi da amfanin gona kenan. Can da aka ce ya samu buhu 10 a noman da Allah ya shayar, buhu nawa zai bayar, mala awalu? Eh, buhu 10.
Ya wuce misali.
A'a, idan aka samu nisabi din, to a nisabin sai aka ce buhu 10 aka lissafa, ai kaga ya fi kwano 300 misali. To zai fidda zakar buhu 10, buhu nawa zai bayar a ciki?
Buɗa.
Buhu ɗaya. Haka nake so ka faɗa. To bayan ya bayar sai a gano, a yayi bayan ya bada buhu ɗin, ashe ga wani an gano ragowar geron da ya bayar, gwangwani ɗaya, gwangwanin madara. To shi ma sai an zo an kasa shi nawa? Kai nake tambaya. 10 za a kasa gwangwanin madarar, a zo in ma ƙirga za a kasa 10, sai ya bi ƴan uwansa. Shine fa bihi sabi zalika.
Nan a ce ga ɗaya kuna buɗe gun a zuba.
Eh, ga ɗan abu ba in dai aikin Allah za ka fitar. Shine fa bi hisabi zalika, dan a gane miki haka, amma ba a yi wa dabbobi wannan.
Wa in qalla wala zakata.
Wa in qalla shine wa in qalla, ba na faɗi gwangwani ba a cikin buhu 10, mai gwangwanin madara shine wa in qalla ɗin, ai mubalaga ce. Ai shine gurin da yake gurin tsayawar da yake wa in qalla, na kawo wa in qallan ne sai na kawo da wancan.
Wala zakata min al-fiddati fi aqalla min 200 dirhamin.
Can da yace wa in qalla, ai magana ta tsaya ne. Dole kai full stop a gurin. Eh, akwai full stop a gurin wa in qalla. Sai mu ka misali da gwangwani, ai za ka ga to me gwangwani, to wa in qalla kuma wallahi ko bai kai gwangwanin ba, kai ko ƙwaya 10 ce, kai ko ƙwaya 5 ce, dandake ta ka raba ta 10, ka zuba garin a can. Eh, an fita. In ba haka ba Allah yana bi. Yawa, to shine wa in qalla din ai. Wala zakata min al-fidda, azurfa ba a fitar da ita. Yanzu sai dai ke magana dala. Duk wannan fa misalin a yanzu dala za ka yi magana, ko saifa ko naira, abin da bai kai 200 ba na azurfa.
Wa dhalika khamsu awaqin.
Shine uqiya 5 kenan, kamar da muke cewa jaka ko fan.
Wal uqiyatu 40 dirhaman.
Uqiya Duk ɗaya daga ciki dirhami 40 ake samu.
Min wazni sab'atin.
Da awo irin ta mai nauyin kilo 7, kilogram 7, nauyin awon 7. Kaga duk wannan lissafin su ne. Duk wannan mai fiƙihu idan ya kai mai fiƙihu, bayan ya faɗi su uƙiya ɗin da sauransu, ya dawo da mutanen da suke saurare. Su waye suke sauraron sa? 'Yan yau ne, bai san lissafin ka ba na jiya, sai dai sunan abun. To ita ma azurfar 40 dai za ka kasa ka fidda ɗaya, kuɗi ce. Yanzu ɗan Najeriya sai ka masa magana naira, ɗan Nijar sai ka masa magana sefa. Idan mutum ya kai yadda yake using da dala ko euro ko pound sterling, sai ya amfani da shi ko riyal. A'a, ni ina nufi anna sab'ata, nauyin bakwan nan.
Dananira.
Dinarai 7, wazanuha asharu darahim, wanda su saboda ƙirar su guda bakwai ɗin sun kai nauyin 10.
Wa idza balagat min hadhihi ad-darahim 200 dirham.
Idan daga waɗannan dirhaman da muka yi lissafi, in an ɗora su a sikelin awo sun kai 200.
Fa fiha rubu ushirin.
A ciki sai a fidda ɗaya cikin hudun ɗaya cikin 10. To yanzu ka ce min 40 ma. Shi ma ai wancan shi ne, wannan kuɗi ne dai. A taƙaice kai mai kuɗi in za ka bayar a yau, in dai kuɗinka sun kai nisabi, ka sa 40 ka ba da ɗaya ka fita. Shikenan fa misalin. Shi ne fiƙi waye.
Na'am. Khamsatu darahima.
To kaga wato 200 a kasa 40 nawa za baka? 200 a kasa 40. 200 a kasa ta so 40. Nawa nawa za a samu? Eh, a kasa 40. Ko 5 so 40 nawa kenan? 5 so 40 nawa kenan? 5 so 40 nawa kenan? Ko 200 a kasa ta so 40.
Biyar kenan.
Biyar ai shine na ba da amsa tun a ciki tun kafin ya buga. Ai shine ai.
Khamsatu darahima.
Shine dirhamai 5 za a fitar.
Fama zada fa bi hisabi zalika.
Shi ma dai irin can ne, fa ma zada fa fi hisabi zalika, abin da ya ƙari. Ai mun gaya muku da gwangwanin gero ko? Shi ma fa ma zada fa fi hisabi zalika.
Wa yujma'u adh-dhahabu wal fiddatu.
Ana haɗa naira da dala. Shine karatunmu na yau a ɗan Najeriya. Shine zina. To yanzu kace masa zinari, ya san ma zinarin da ya zama kuɗin. Ba sai ka tayawo da mutum ba. Ana haɗa naira Idan kuɗin nisabi akar makumar lawo sun kai a ce naira miliyan 10 ne alal aƙalli nisabin zakka, ga kuɗinsa, kuɗi hannu na naira sun kai naira miliyan 5, amma ga wasu daloli su kuma su ma sun kai na naira miliyan 5. To ba shi kenan ba, duk a wanda ya je ya fita ta yi. In ya ga dama ya baka a cikin naira, in ya ga dama ya bayar a cikin dalolin, in dai an haɗa su ai sun kai nisabi. Ba ina nufin nisabin yanzu miliyan 10 ba ne, don a gane ni.
Na'am.
Hmm?
Na ga rediyo Kano suna sawa.
Eh, in ka duba ba, ai daman kullum suna sa, ni ma ina da shi. Ka ɗauko ne? To shi kaga shi na wannan akan harkar nisabi, akan harkar zinari kullum ake bugawa. Akan harkar zinari. Sai mutum kuɗinsa yanzu sun kai miliyan 14, naira 14,450,000, 14,250,000 da 450,000 shine nisabin zakka a zinari. Amma idan a azurfa ne zai yiwu ƙasa, wala Allah ba zai kai miliyan 10 ba zuwa ko bakwai haka ko takwas in lissafin azurfa za a yi. Shi sa malamai su na fiƙihu cikin hikima suka ce mafi aula masu fidda zakka su dinga fitarwa da lissafin azurfa, saboda talakawa za su fi samun sauƙi. Idan lissafin azurfa ne kai ba zai kai miliyan 7 ba ma wannan. Kaga mutum dandana ya samu abin da za a iya amfanar sa, maimakon a ce kuɗinsa sun kai miliyan 7, wani zai ce kai ba a fidda zakka sai sun kai miliyan 14, wani ce a'a miliyan 7. A rowar ɗan adam wanne zai ɗauka? 14n zai ɗauka, saboda ai an gane yayi. Shi kuma wanda za a ba yana jira a bashi a matsayin na talaka, in saɓanin aka yi ina zai ɗauka? To a ɗau tasu sun da shi za a taimakawa. Ai a wannan lissafin ne kaga muke tattaunawa akan masalar da malamai suka bayar. Ba muna against ɗinsu ba ne, amma a sadaki na ƴa mace gaskiya abin ya yi faɗi sosai. Kuma wanda ya san al'adun hidimtawa ƴa mace aka ɗauki wannan tunda suna ta faɗa a gidajen rediyo, to wannan abin akwai naƙasu. Tun daga shi nan a hannu shi sadaki da suka kawo ta suka yi fa idan mutum ya ba da naira 20,000 shi kenan mafi ƙaranci. Tun bara suka fitar da wannan fatawar kwamitin malamai na shari'a, 20,000, wanda shi a yanzu a nan a zinari sai a sadaki ya kai naira 180,625, 180,000, eh, 180,000, 180,000. Eh, ai jiya ne Laraba ko? Jiya wannan ai tsoho ne. Eh, wannan tsoho ne wannan. Ni yanzu wayata ba da ina da recording, ina recording da ita ba. Yaushe ne 6 ga watan 5? Ai yau 14 ga watan 5, wannan da ɗaɗɗe ne. To akan iya ɗan canjawa, amma dai ba sosai ke canjawa ba. Eh, saboda haka yanzu recording ake a yanzu, kuma yanzu ake da buƙata abin kuma na ina ne? Eh, na yau ne ko? To ba ni na yau din. Ba ni na yau din. Yau ai daman ina sharing ɗinsa. Na yau, yau wace rana? Yau sha yau, very good. Saboda haka ga na yau shi, yau haka da yake bai canja ba. 180,625 sadaki a zinari. To yanzu a wahalhalun da ake na ƴa mace 185,000, sai wani zai ce ya ba da fatawa ai 20,000 kawai za ka kai, ango ta yi masa daidai. Shi ango ta yi masa daidai, ango ta yi masa daidai. Amma inda za a kama shi in yana da son zuciya ce to yanzu maganar gado da ake saya daman ba farilla ba ne, katifa ba farilla ba ce, a gane ko? Ai su ne nijeratin wahalarwa ko? Ita to saboda haka yanzu a ce to tunda an fitar da wannan za a saya ma abun kwanciya na kuɗinka. Shikenan, tabarma kenan. Kar ku zo ku yi mana ƙorafi, za a saya ma a kayan kwanciya na kuɗinka. An gane ai? An gane? Yauwa. Kuma a nan ma idan diyar rai ce, wanda suke kashe mutane da gangan, to diyar rai miliyan 722 ne. Miliyan 722, miliyan 722 da dubu 500 duk mutum ɗaya. Ka ga ashe kenan da an bi dokar shari'ar, amma kashe mutum ɗin ba taso ba. Miliyan 722 kuɗin mutum da naira 500,000. Eh, haka yake.
Ya yi sama da
Abin ya yi sama da yawa a zinari kenan. Ai wala kun fil qisasi hayatun. Ai Qur'ani ne yace in dai za a yi kisasi ko irin wannan diya, to za ku rayu. Saboda haka daraja. Saboda haka duba darajojin ƴaƴa mata, wannan 20,000 ɗin a yanzu
Ba ta yi ba.
20,000 yanzu a ƴa mace, wallahi ba ta yiwu ba. Ko ba mu da ƴaƴa, gaskiya kwaɗe shi. Ko ba mu da ƴaƴa, saboda abin da za ka je kasuwa ka so shi, ba ruwansu da maganar wannan discount ɗin.
Kuma shi kansa ango in ya ga an kai masa yanzu ba waɗansu abubuwan, ya ga to shi aka yi haka.
Sai ya In shi bai ƙorafi ba, uwarsa ko yayarsa, ka san mata su ne da wannan bala'in ƙorafin.
Wallahi.
Uwarsa, shi angon, ko yayarsa ko ƙanwarsa, sai a ce an kata ba kaza, to ku kuma ina ku kai? Kuma wannan sadakin shine shari'a. Wancan wanda zai ƙorafin na kayan ɗaki ba shari'a ba ce, al'ada ce. Wannan shine shari'a. Je karatu.
Wa yujma'u adh-dhahabu wal fiddatu fi zakati.
Ana haɗa naira da dala, shine zinari da azurfa, a cikin zakka.
Faman kana lahu 100 dirhamin
Wanda yake da dirhami 100 da dinari 20, kaga an cika sa sun kai nisabi kenan.
wa 10 dananir Falyukhrij min kulli malin
Sai ya fitar daga dukkanin dukiya 1 cikin 40 ɗin.
ruba' ushrihi.
Kaga a nan wannan lissafin da ake na zinari da sadaki da diya, da sadaki da diya da nisabi, Malam Ibrahim Alaki dole ka jinjina masa, tun duniya na kwance yake wannan aiki. To da kamata rana ɗaya kawai, rana ɗaya a zo a tashi wannan aikin nasa. In an tashe shi za a ji babu daɗin. Kuma waɗanda suka kawo 20,000 ɗin, tare da girmansu suna da daraja, saboda kwamiti ne. Duk wanda aka bi shi aka ga yarsa zuƙeƙiya, dalleliyar yarsa, wani ya rabo yana son ta, ga 20,000 ɗina sha zai kai. A na ce ai na ga ai ku kuka yanke hukunci, ya kamata a fara ta nan. Sai ce to ai darajar ta, a ce ai ku ka faɗa aƙalla sadaki, ya kamata a fara ta nan. Amma sauran abubuwan ka je ai ba za ka nemi sauƙin wannan ba, saboda ga farashin su. Musamman iyaye, harkar gado, katifa suna fa dakatar da aure mu a al'adarmu. Harkar kayan ɗakin nan suna tada hankalin iyaye fiye da yadda kake tunani a yanzu. Tunda akwai na miliyan 1, akwai na sama ma da haka. Mafi karanci ka ce 500,000 zuwa 700,000, mafi karanci kenan. To mutumin da ya sai da gonarsa ko ya je rance a banki ko ya kaza, ya fitar da naira 700,000 don ya kama ɗaki, kai kuma ranar da za a kawo yarinya kuɗin ta naira 20,000, kai tilka zan isa mutum biza. To nan za mu tashi wala zakata fil urudi, nan za a tashi saboda yanayin lokaci. Inda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa. Muna faɗa ne gwargwadon fahimtar mu, kuma mutum ya auna da iliminsa, ba wai da iya hankali ba.
Yawa, iyaye maza suna cikin wahalhalu a wajen 'ya'yansu, kuma su iyaye mata, su kuma iyayen 'yan matan, su kuma su cika afuwa ba. Kawai sai su kuro namiji kura, ai kai ne ubanta.